Subhanahu wata'ala wanda ya muna baiwa ta samun alkhairi, kuma ya keɓe mana wani wata, wata ɗaya a cikin shekara, wata mai albarka. Ya keɓe mana wannan wata domin ayyuka na alkhairi, kuma ya kwaɗaitar da mu game da aiki na ɗa'a zuwa ga Allah da kuma ɗa'a zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, da kuma yawaita ayyuka waɗanda za su kusantar da ɗan adam a cikin azumin watan Ramadana. Yawanta ayyuka na alkhairi wanda za su kusantar da kai zuwa ga Ubangijinka, ya kai bawan Allah. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imar da ya yi muna. Ina shaida ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ina shaida manzon rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, a taƙaice wannan khutba tana tsokaci akan halarto watan azumin Ramadan in Allah ya kai mu ya raya mu. Wata ɗaya a cikin shekara, shekara wata 12, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wata ɗaya mai alkhairi mai albarka, wanda a cikin wannan wata akwai yini ɗaya ka dace da ibada a cikin wannan yini ta fi ibada ta wata 1000. A Chicago wannan ba ƙaramin alkhairi da albarka ba ne Allah ya so kasuwa zuwa ga bayan shi, kuma yayi ne don yana son rahama zuwa ga bayan shi. Ya ku bayan Allah, babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ce watan azumin Ramadana a cikin shi an ka saukar da Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya ta ɗaya. Daga nan a wannan wuri mala'ika Jibrilu yake ci gaba da kawo manzo sallallahu alaihi wasallama saƙo na ayoyi, ko a bashi labarin abin da ya wuce, ko a bashi labarin abin da ake ciki, ko a bashi labarin abin da zai auku nan gaba, har tsawon shekara 23. Wannan ƙur'ani an saukar da shi a cikin wannan wata mai albarka, kuma ta dalilin wannan watan ya samu karɓuwa. Allah ya fifita shi daga sauran watanni, kamar yadda Allah ya fifita ranar Juma'a daga cikin makonni, kamar yadda Allah ya fifita yini ɗaya a cikin yinunuka gaba ɗaya, shine yinin Arfa. Kuma duk Allah ya sanya wannan domin bayi su jajirce su aikata abubuwan da Allah zai gafarta musu a cikin wa'annan yini. Allah ta'ala shi gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ce wannan shi wata azumin watan Ramadana shari'a ce zuwa ga bayin Allah mu'mini na ƙwarai, sannan kuma da furqan, shi wannan alqur'ani mai rarrabe gaskiya da ƙarya. Ya ku bayan Allah, babu shakka sanya wannan wata mai albarka mai alkhairi gare mu ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah yana buƙatar bayan Allah su ci gaba da su yawaita ayyuka na ɗa'a zuwa ga Allah, sannan kuma su yawaita ayyuka na neman gafara zuwa ga Allah, wa taghfir fiha sayyi'at, su nemi gafara ga Allah domin ya karkare musu miyagun ayyukan da suke yi, kamar da Allah ce: faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ƙarshe Allah ce: ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Ayyuhal ibad, ku nemi, ku yi istighfari, ku nemi gafarar zunubanku zuwa ga Allah, domin istighfari ba ƙaramin alkhairi ba ne ga mutum, yana jayo arziki, yana jayo rahama, yana kore talauci, yana kore jahilci ga mai yawan tayin shi. Alkhairi ba zai gushe ga duk wanda yake istighfari ala ayyati halin ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ci gaba da istighfari domin karkara zunubanku. A wannan azumin watan Ramadana za ka yi aiki, idan ana baka lada 10 gari ga wani wata wanda ba shi ba, wannan wata idan ka aikata wani aiki na alkhairi za a lillinka ma a cikin wannan wata don albarka ta wannan wata da a ciki. Wato da'ifa fiha alhasanat, ana lullunka kyakkyawan aiki zuwa ga linkin da Allah yake so. Ayyuka ake lullunkawa, ba wai azumin ba kawai. Shi azumin karan kan shi wato ya wuce a lunka a wurin Allah.
Domin kowane irin aiki wanda Allah ya kallafa ma ɗan adam, ya ce yana da sakamakon da ake mishi. Amma shi azumi, Allah bai bayyana abin da zai ba mutum, ya ce shi nashi ne, shi zai sakawa ga wanda ya yi shi. Ashe kaga bawan Allah, idan Allah nuna mana wannan wata mai alkhairi, mai albarka, Allah ya nuna mana shi, kana cikin ƙoshin lafiya, kana cikin ƙoshin lafiya, ka ci gaba da azumin tare da jin tsoron Allah a cikin wannan azumin. Wannan wata kuma rahama Allah tana sauka a gare shi a cikin wannan wata na azumi. Wata ne mai albarka, wata ne kuma wanda Allah yake yanta bayan shi, ya kare su daga fada wata jahannama, ya yanta su zuwa ga shiga aljanna ta shi Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, yaya za mu fuskanci wannan wata da zai zo mana nan gaba idan Allah ya nuna mana? Babu shakka za mu fuskanci wannan azumi da addu'a. Shine kullum mu rinka addu'a: ya Allah, ka nuna mana azumin watan Ramadana, ya Allah, ka raya maka kai mu wannan azumin watan Ramadana. Wanda aikin da sahabbai suke yi kenan idan Ramadan ya kusanto su, su ba su rabkana da sauran wata 6 kafin azumi ya zo, za su rinka tanadi da tattale da shiri don fuskantar wannan watan, saboda sun san alkhairin a ciki. Za a yi tattali na taimaka ma bayan Allah, taimaka ma gajiyayi, yin sadaka fi sabilillahi. Za su zuba dukiyarsu ta inda suke neman gafara zuwa ga Allah subhanahu wataala. Za mu fuskanci wannan watan azumi da addu'a cewa ya Allah, ka nuna mana azumin watan Ramadana, ya Allah, ka kai mu azumin watan Ramadana. Babu shakka muna mutanen kirki sun wuce a lokacin, idan wannan lokaci ya kai kafin azumi ya kama, ya da'una Allah, ci gaba suke da roƙon Allah, an yablaghum Ramadan, suna roƙon Allah ya kai su azumin watan Ramadana. In ya kai su kuma suka ci gaba da aiki, wa an yataqabbalahu minhum, kuma Allah ya amshi aikin da suke yi. Koyaushe ya kai bawa, idan kana aikin alkhairi, to ka rinka kwaɗayin Allah shi amshi abin da kake yi, amma da sharɗi kafin Allah shi amshi aikinka, aikin da kake yi, wa ya saka? Wa ya saka kamar wannan azumin? Wa ya saka wannan azumi? Kuma da wa ka koyi da shi? Kuma don me kake wannan azumin? Sannan babban makasudin abin da zai sa Allah shi amshi ibadodinmu shine al-ikhlas, tsarkakewa zuciya, yi don Allah, don yi don shi, saboda shi ya wajabta shi, kai don shi, don neman sakamako gare shi, ba don wata manufa ta duniya ba. Domin duk wanda ya azumi don wata manufa ta duniya ba zai samu lada ko ƙarshen ba, in bai hankali ba to zai saba ma Allah. In dai don wata manufa kai ta duniya ba don Allah ba, azumin ta tsawo'i na kai ba, kai don wata manufa, to kila ma baka da bambanci da wanda ya yanka don wata manufa ba don Allah ba. Allah ta'ala shi gafarta mana. A cikin Musnad Imam Ahmad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance izar al-hilal, idan watan azumi na Ramadan ya fita, idan watan azumi ya fita, qala lahum, zai gaya masa habbai, watan azumi ya fita, Allah shi ba mu aminci da imani da zama lafiya da musulunci a cikin wannan wata. Aminci da imani da zama lafiya da ƙoshin lafiya a cikin wannan wata. Addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kenan a cikin wannan azumin Ramadana. Sannan manzo Allah ya ce za mu fuskanci azumin Ramadana bil hamdi, da gode ma Allah, wa shukru ala bulughihi, da kuma ƙara godewa akan zo wannan azumin, don sunan wani irin alkhairi ne. Idan wannan wata ya wuce kuma sai wata shekara, ba za ka samu wani alkhairi wanda a cikin wannan wata ba sai wani wata ta wata shekara. Game da wannan, fakam unasin, da yawa wasu mutane, samu, sun kai azumi, shahar Ramadana fil amil madi, sun azumci watan azumi na shekarar da ta wuce. Da yawansu daidai wannan rana kafin azumi muna tare da su a cikin wannan masallacin, har suka kai azumi, aka yi azumi har ƙarshe da su. To amma yanzu ina suke? Wa hum al'an yarquduna tahta turab, a halin yanzu suna cikin kaburuka kwance, suna cikin ƙasa kwance. Shekarar ta wuce da su aka yi azumi daga farko har ƙarshe, amma yanzu suna ina? Suna cikin ƙasa. Kai ma ka tuna da Allah ya raya ka ya kai azumin, Ka sa ran ba za ka kai azumin ba. To me ya kamata? Ka yi tsaye tsakin tsayi na haƙiƙani, tsayi na gaskiya a wajen jin tsoron Allah a wurin ibada ka ta azumi. Ka san azumin da za ka yi ba wai yunwa da ƙishira su ne azumi ba. Yunwa da ƙishira ba su ne azumi ba. Jin tsoron Allah ga abubuwan da Allah ce ka a aikata, a nisance su, to ka nisance su. Abin da ya ce a kusanta, a kusance su. Yawan karatun Alƙur'ani, Alƙur'ani watan da an ka saukar da shi, da za ka iya kullum ka sauke Ƙur'ani, ko bayan bi kwana 2 ka sauke Ƙur'ani. Duk harafi ka karanta na Alƙur'ani za a baka lada 10. Ba wai alif lam mim ba, a'a, alfin lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10. To ina adadin karatun da ka yi? Irin Suratul Baqara mai aya 280 kusan da shidda, ka karanta ta, adadin harafi nawa gare ta? Akwai abin da za ka yi ka samu adadin ladar da ka samu ga wannan karatun. Kaga wata ne wanda ake son bayan Allah su duƙufa, su nace a wurin karatun Alƙur'ani. Sannan da yin salloli a cikin jam'i, ayyuka ne na alkhairi. Yin salloli a cikin jam'i, a musamman a watan azumin Ramadana, wannan duk ƙara ƙarfafa ladakana. Sannan mi da faɗin maganganu na alkhairi zuwa ga 'yan uwanka musulmi, ba baƙaƙen maganganu ba da arashi da zage-zage. Kafin ka buɗe magana, wace magana ta dace ka faɗa ma ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka musulmi? Duk ayyuka na alkhairi ana son mai yawata su domin samun rahama da dacewa a cikin wannan wata na azumi. To suna nan cikin kaburruka, yantazuruna da awatu salih, ba abin da suke jira su na cikin kaburruka sai addu'ar da mutanen kirki suka yi musu. Ya Allah, ƴaƴansu ne suna musu addu'a, ko mutanen kirki suka tuna da su suna musu addu'a, ita ce kare za ta zo a cikin kaburrukansu. Amma lada ta azumi wadda ake samu ta kubuce musu don sun bar duniyar. Yanzu babu abin da suke jira a cikin kaburruka sai addu'a wadda mutanen kirki suka yi musu. ‘Ya'yansu ko waɗansu ko sun aikata wani alkhairi a nan duniya, ana amfani da shi, kuma lada tana zuwa gare su, shi kaɗai ne zai zo gare su. To wanda ya mutu shi bai saɓanin wannan ha, ka mutu ‘ya'yanka babu na kirki cikinsu, kullum zage suke ja maka, kullum ta'annuti suke ja maka. Don me? Baka tarbiyyantar da su a addini ba. Sannan ka rayu cikin duniya, kai baka aikata ma aikin da sarƙar tijariya za ta zo gare ka ba. Allah ya baka dukiyar, amma ka tura su wurin sharhoriya. In ma kana sadaka, za ka yi don a yabe ka, don a gane kai na mai yi kaza, mai yi kaza. To duk abin da za mu yi, ya ku bayin Allah, mu rinka yi don neman yarda Allah, mu rinka sa ikhlasi a wurin ayyukan mu na ibada. Allah ta'ala shi gafarta mana. Wa'anda a cikin kabari, walau qila li ahadihim, da za ka ce ma ɗayan su inda suke cikin kabari, ma za ta tamanna, wai yanzu me kuke guri ku da a cikin kabari? Ma za ta tamanna, me kuke guri a cikin kabari yanzu da za a dawo da ku duniya? Lakala siyam, da sun ce a dawo da su su yi azumi. Siyam walau sa'ata min shahr Ramadan, su yi azumi ko da na yini gudana, a mai da su cikin kaburruka. Saboda mi? Saboda wata irin falala mai ɗimbin yawa a cikin wannan wata. Mukalla suna cikin kabari ha, kuma sun mutu, amma da za a ce menene gurin su yanzu a cikin kabari, gurin su kawai a dawo da su duniya su yi azumi ko da na sa'a gudana, ko da na awa gudana, ko da na yini gudana, saboda alkhairan da suka gani sun aikata ma kansu matuƙar sun mutu suna muminai, suna bayan Allah na ƙware. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An samu wannan hadisi daga Abi Hurairah, Allah shi da shi, yace manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yubashiru ashabu, yana bushara ga sahabbansa, yana bushara ga sahabbansa na ta qad ja'akum shahru ramadana, haƙiƙa watan azumin Ramadana ya zo muku ya ku bayan Allah, shahrul mubarak, wata mai albarka, wata mai alkhairi, iftaradallahu alaikum siyama, Allah ya farlanta muku yin azumi. Domin azumi yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Idan muka ce tauhidi na farko, sai sallah, mai bi mai sai azumi, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Baga azumi sai zakka sai hajji. Wayannan shika-shikan musulunci guda biyar, azumi yana ɗaya daga cikinsu, kuma babba ne ginshiki a cikin wayannan shika-shikan musulunci guda biyar. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ga masahabansa, Qad ja'akum shahru Ramadan, haƙiƙa watan azumin Ramadan ya zo muku, shahrul mubarak, wata mai albarka, iftaradallahu alaikum siyama, wanda Allah ya fallanta muku yin azumin shi. Yuftahu fihi abwabul janna, a cikin wannan wata yana fita yau duk ƙofofin aljanna an rige an buɗe su. Abu Allah saboda yana buƙatar rahama zuwa ga bayi ne, ƙofofin aljanna an rige an buɗe su, yanzu masu buƙata kawai ake buƙata. Wa yughlaqu fihi abwabul jahim, ƙofofin wutar jahannama su ko an kulle su, don Allah bai da buƙata ya ba ya kaɗa bawa ne a cikin wuta, bai da buƙata da wannan. Ba Allah an buɗe ƙofofin aljanna, yanzu ga lokaci ya kama, kawai abin da ya kamata ka ci gaba da tserau da rige-rige a wurin aikin alkhairi. Duk abin da aka ce ma wannan sabon Allah ne, bawan Allah ka nisance shi. Amma duk da haka yanzu wannan wata yanzu zai zama abin sharholiya ga bayan Allah, zai zama lokacin sabon Allah. Nan kaga gungunan ana dara, nan gungunan ana lido, nan gungunan ana dara, ana caca. To bayan Allah, wannan wata wata ne ake son a takaita aikin shari a cikin shi. Wata ne wanda ake buƙata a takaita ayyuka na shari a cikin shi. Wata ne wanda ake buƙata yawan alkhairi a cikin shi, don kwaɗayin samun wannan rahama a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan duk inda miyagun shaiɗannu suke na aljannu, an rige an ɗaure su. Saboda mi? Saboda alfarmar wannan wata na azumin Ramadana, an rige an ɗaure su, shaiɗannun aljannu, sai dai shaiɗannun mutane masu yawo a cikin mutane. Na'am, mun fuskanci wannan azumi na watan Ramadana da niyya ƙulla niyya ta za mu yi ibada tsakaninmu da Allah, don mi? Igtinami ayyamihi, don mu ribanci kwanukan azumi, wa imarati awqatihi, kuma raya wannan lokacin azumi, mu raya yini na azumi da lokacin da muke cike da azumi. Da mi za mu raya shi? Da azkaru. Azkaru, ko shiga hanya kana azkaru, in kana zamana kana azkaru, azkaru. In ma Allah bai baka ikon sauƙi alqur'ani ba, ila hizo guda Allah ya mallaka maka, ka ci gaba da nana ta daga suratul a'la zuwa suratul nasi, ka yi so 60, to kamar ka sauƙi alqur'ani ne, tunda nan Allah ya sira maka. Shi ma wancan wanda Allah ya kaddarta kariya ya fara tun daga Bakara har Nasi. Ana buƙatar yawaita karatun alqur'ani a cikin wannan wata, saboda fihi unzila alqur'an, a cikin shi an ka sauka da alqur'ani. Saboda haka bayan Allah, mu ta hatsi, mu bar rabkana, mu bar zamana muna ta gigarce gigarce, muna cin naman ƴan uwanmu, muna zage-zage, muna abubuwan da ba su kamata ba a watan azumin Ramadana, amma wajajen azumin ba wanda ba watan azumin Ramadana ba. Wannan ba abin da muke girbawa kawo mun sai hasara da kyace. Lokacin da ka zamana kana gigar da wani, kana zage-zagen wani, kanka kakewa, kanka kakewa. Domin ranar alkiyama idan ta tsayu ga ladar ka tuli tuli, to Allah ba zai ƙyale ka haka nan ba. Za a dawo inda ka zalunta, ko da da bakan magana ne, a ɗibi ladarka a ba su. Haka za a kama yi. Duk wanda ka zalunta ƙwara azara, ladarka Allah zai ɗiba ya ba wanda ka zalunta. To yanzu ga waɗanda suke biye ka bashi na zaluncin da kai musu, ta kuɗi ne ko ta zagi ne ko ta menene, kuma ga suna biye ka bashi, kun baka da ladar. To adalci na Allah, wannan ladar ta azumin da yake da gare shi sai bawa ne, ba zai ɗibi wannan ladar ta azumi ba don ya biya bawa ne, sai dai shi ya biya wannan ba ladar ka tana ta azumi, saboda girman ladar azumi. Jama'a, mu ba wasa da azumi wallahi, mu ta tsaye da ka mu girmama watan azumi, mu girmama shi, mu kalli wannan wata da yake tafi. Wallahi za a waye gari wannan wata wani bai da abin da zai buɗe baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai bai da abin da zai buɗe baki. Bayan Allah masu hali, ku taimaka bayan Allah. Duk wanda ya taimaka ma bayan Allah da abin da ya ci ga azumi, za a baka lada irin wadda mai azumin ya samu, ba ta zaɓi a baka ba, irin wadda ya samu ga wannan tashi za a baka irinta, don sadakar da ka bashi ka ce da shi a wannan lokacin. To ina gaba ɗaya ka ɗauki nan ruwa ta azumi gaba ɗaya ka ciyar da shi, ga ladarka, ga ladar wani ƙili ba batun guda ba, Allah ya sara ma ka tallafa ma duk sun ci. Jama'a, wannan ba karamar garaɓasa ba ce wallahi. Allah ya wajabta mana ibnu ya raya mu, ya kai mu azumi, mu ci gaba da taimaka mu bayan Allah ta halin kaka ko ta halin kaka, wayanda Allah ya sara ma abu kaɗan ka taimaka ma wani mara shi ga azumi ya ji daɗi, kai ma ka taimaka ma kanka. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, Yace mu ci gaba da raya wa'annan kwanuka bi amalus salihat, da ayyuka na kirki, da ayyuka na kirki a wannan watan azumin Ramadana. Idan muka yi wannan, Allah zai sauwaƙa mana alkhairi muku ta inda ba mu sani ba. Allah zai mu da buɗi ta inda ba mu sani ba. Yana daga cikin hasara babba, yana daga cikin hasara babba na mutum azumin watan Ramadana ya zo mishi har ya ƙare, tun daga farkon shi har ya ƙare, amma bai yi aikin da Allah zai gafarta mai ba. Babu hasara ta yi wannan, ya kai bawan Allah. A ce tun da watan azumi ya fita har ya kai ƙarshe, baka taɓa aikin da an zama sanadin gafarta maka ba, wallahi ka yi hasara, ya kai bawan Allah, hasara da ba ta da iyaka, ka yi hasara. Sannan kuma bai yi aikin da za a karkare mai zunuban shi ba, ya doge sai yawan ɓanna zuwa ga Allah, sai yawan saba ma Allah, ya bar bauta ma Allah, ya bar komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya kwashi abin da yake gaban shi kawai. Ya ku bayan Allah, watan azumin Ramadana wata ne na neman gafara. Allah ya ce: "Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Ku nemi gafara zuwa ga ubangijinku. Wata ne na tuba, kamar Allah ce: "Tubu ila Allah jami'an ya ayyuhal mu'minun." Ku tuba daga miyagun ayyukan ku gaba ɗaya, ku bayin Allah. Ku tuba zuwa ga Allah, ya ku bayin Allah, daga miyagun ayyukan da kuke aikatawa. A cikin wannan wata za ga ya fito har ya fita, ban Allah ya doge, ba abin da yake sai saba ma Allah, zinace zinace. Yanzu wani shi lokacin shi ne zai kama, ana tarawihi, ana wurin wa'azi, amma shi yana can yana fasadi. Allah ka shirye shi mu. Ba Allah ka ji tsoron Allah. Ba a saɓon Allah a cikin watan azumin Ramadan. An san kowane lokaci dai Allah ya hana sabo, to musamman dai a cikin watan azumin Ramadana sabo ya girma, bai buƙatar ya huskanta zuwa ga Allah mai girma haka. To wanda duk bai tuba ba, mallam ya tub fi Ramadana, to wai yanzu wanda bai tuba ga watan azumin watan Ramadana ba, wanda lokaci ne zai tuba? Wanda bai tausaya ma rayuwarsa bai aikata ya azata ga hayar alkhairi, to a wani lokaci ne zai aza rayuwarsa? A wani lokaci ne? Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama annahu hina su'ida al-minbar, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau minbari, qal, sahabbai suka je yana cewa amin, amin, amin har su uku. Faƙila suka ce: ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, innaka hina su'ida al-minbar, kai lokacin da ka hawo minbar, kulta kana cewa amin, amin, amin har su uku, me yasa? Faqal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne, atani, ya zo mini, faqala, sai ce: man adraka shahra Ramadana falan yughfar lahu fadakhala an-nar. Duk wanda mala'ika Jibril ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda watan azumin Ramadana ya zo ya same shi da rayuwa ta da lahiya ta cikakka, ba halin rashin lahiya ba, da lahiya ta cikakka, amma har wannan azumin ya ƙare Allah bai gafarta mai ba, bai yi aikin da Allah zai gafarta mai ba, Allah ya shigar da shi wutar jahannama. Mala'ika Jibril ce manzo Allah ce amin, manzo Allah ce amin har su uku. Ku dibi, mala'ika Jibril yayi addu'a, manzo Allah ya ce amin. Ga wanda azumi ya kama tun daga farko har ƙarshe bai yi aikin da Allah zai gafarta mai ba, mala'ika yayi addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, ya ce amin. Kai yanzu ko a ci gari akwai limami amintacce wanda bai taɓa saba ma Allah ba dai, yi an kai addu'a ya ce amin, ya za ka ga addu'a macin wanda cikin tsoron Allah a cikin zuciya ta? To ballantana shugaban halittu gaba ɗaya. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, faƙir shine ya ce falam yughfar lahu fadakhala nar fa abadahu Allah, qul amin. Allah ya shiga da shi wuta, ya nisanta da shi daga aljanna. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa tubu ila Allah jami'an, ya ku bayan Allah, ku tuba gaba ɗai, ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, tabbas za ku samu rabo a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya gafarta mana. Saboda haka bayan Allah, watan azumi zai zo, Allah shi kai mu watan azumi lahiya, ya raya mu ya kai mu wannan watan azumi lahiya.
Bayin Allah, ku taimaka ma bayin Allah marasa shi idan Allah ya nuna mana lokacin. Akwai bukatoci yanzu ake cikin buƙata, ballantana azumin watan Ramadana, ibada wadda ake buƙata ta yawaita, ta yawaita ga bayin Allah. Allah shi gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, muna roƙon ka gafarta mana zunubanmu. Allah, muna roƙonka, bayinka marasa shi, Allah ka yassara mana, ka hore mana. Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Marasa lafiya daga cikin mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka sa lafiya ta amfane mu a wurin bauta maka. Ya Allah, ka taimake mu da alkhairinka. Allah, muna roƙonka don girmanka da ikonka, wannan guguwar siyasa za ta kama gobe, Ubangiji Allah ka sa a fara ta lafiya, a ƙare ta lafiya. Ya Allah, duk abin da zai kawo tashin hankali da firgita, Allah ka nisanta da mu da shi. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah, kan mu ci gaba da aibanta ma ƴan uwan musulmi abin da ba sani, abin da bai kai bai ka ba. Don Allah mu kiyaye mutuncin ƴan uwan musulmi, mu kiyaye dukiyoyin ƴan uwan musulmi. Musulunci bai ba mu umarnin mu yi ɓanna da dukiyoyi ba. Musulunci bai ba mu umarnin mu ci mutuncin ƴan uwan musulmi ba. Musulunci bai ba mu umarnin mu zalunci ƴan uwan musulmi ba. Mu kame bakunan mu daga zalunta ƴan uwan musulmi na ƙone-ƙonen dukiya, na ƙone-ƙonen dukiyoyinsu. Wannan zalunci ne. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah wallahi. Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ka yassara mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله سبحانه وتعالى.